ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakin ciki 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman fada da miyagun 'yan siyasa. Malam Musa Ayuba Luku hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Talata, wadda ta daidai da 25 ga watan Ramadan, hijirar mai gidan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443. A wannan ita ce ranar da za mu rufe wannan tafsiri na Alƙur'ani mai tsarki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kurakuran da muka yi a wannan wurin Allah ya yafe mana, ya shafe shi a cikin zukatanmu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, ya sa shi cikin mizani na ayyukanmu. Duk da akwai manya-manyan malaman da suka zo waɗanda za su ɗan ce wani abu. Abinda zan yi muna ishara da shi shine mu zama masu tsoron Allah a cikin kowane lamari. Duk yadda al'amari ya kaya, mu zama muna da ikhlasi a cikin al'amuran. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi ta faɗa, akwai hadisi sahihi, hadisin Abdullah bin Amr bin al-As, hadisi ne ingantacce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yaqbidu ilman tiza'an yantazi'uhu minan nas, walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama, hatta idza lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'abtu bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Hadisi ne sahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yaqbidu ilman tiza'an yantazi'uhu minan nas. Allah baya ɗauki ilimi rana guda, malami ya tumbata da ilimi, ya iya tafsiri, ya iya hadisi, ya iya Qur'ani, ya iya fiqh, a waye gari malamin bai san komai ba. Allah baya yin haka nan. Shine inna Allah la yaqbidu ilman tiza'an yantazi'uhu minan nas, walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama. Allah yana kwashi ilimi na ta hanyar ɗauki malamai. Duk wani malamin da ya kamata a fa'idanta da shi, sai a samu wasu sun koma gehe suna suka dai, su ce manhajin ma bai iya ba. A yi ta suka, a kwana a tashi sai Allah ya ɗauki malamin, sai a bar mutane kawai suna fagamniya. Yantazi'ul ilma bi qabdil ulama hatta idza lam yabqi aliman, har ya zan ba wani malami, duk wani wanda ya karɓa sunan malami, wanda ya ji gishiri a gidan karatu, Allah ya ɗauke abinai. To me zai faru? Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, sai mutane su riki shugabanni jahilai, a ɗauki mutum da sunan ilimi amma babu karatu tare da shi, a tallata, don yanzu karatun ya zama kamar siyasa. Duk wanda a tare da kai shi an malami, wanda bai tare da kai ba malami na ba, bai san manhajin ba, bai san kaza ba. Wannan yana cikin musibar da ake fuskanta, wanda ya kamata musamman mu ɗaliban ilimi mu ji tsoron Allah. Wasu abubuwa da ake yi ba daidai ba ne. Ba zai taɓa yiwa mutum ya shekara 15, 20 yana karantar da kai addini ba, rana guda ka tashi ka ce bai gane ba. Wannan ya nuna wauta, domin in bai gane ba to kai ma baka gane ba, don in an ka cire shi babu tarihinka. Kuna fahimta? Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hatta idza lam yubqi aliman, hayya zan ba wani malami wanda shari'a ta san malami na. Don haka ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, sai mutane su riƙi shugabanni jahilai, fasu'ilu, sai ai musu tambaya, fa aftau bi ghairi ilmin, sai su ba da fatawa ba tare da ilimi ba, su ba da fatawa ta jahilci, fa dallu wa adallu, sai su bace su batar. Allah ka tsare mu da bacewa daga batarwa. Duk yadda al'amari ya juya, Allah ka tsare imanin mu. Allah ka sa muna cikin masu riko ga sunnar annabin mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita gaskiya haka taggada tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ake faɗa da ita, a yi ta hayaniya, a yi ta ja, wanga ya ciza, wanga ya shura, wanga ya soka, amma wallahi ba abin da za su yi ma gaskiya in dai gaskiya ta. In kaga an taɓa ka, to lallai ka sani sai in ba gaskiya ta ba, amma in gaskiya ta, ko an samu jarabawa, to Allah zai taimake ka, zai baka nasara akan maƙiyanka. Bayan haka akwai hadisai da dama manzon Allah ya yi ta yi muna wa'idi da tsoratar da mu game da bahwade. Bahwade bala'i na. Duk inda malamin hwade yake, haɗari na, musiba na cikin al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai ba da misali, kun san manzon Allah ya yi kowa fasaha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zi ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsadallaha min hirsil mar'i alal mali wa sharafin lidinihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zi ibani ja'iani ursila fi ganamin, kerkeci guda biyu, ba kura ba. Menene sunan kura? Shine addaba'u. Kerkeci ba kura ba. Me yasa manzon Allah ya kawo kerkeci? Saboda kerkeci in ya zo ga garge, in kana da nagge 100 duk sai ya kashe su, kuma ko kafa guda bai iya canyewa saboda ɓanna ta yi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kerkeci guda biyu masu jin yunwa a tura su cikin garge na bisashe, Bannar da suka yi bata kai bannar da malami ka yi in yana son girma kuma yana son kuɗi, kuma dukkaninsu cikin addini yake son su ba. Sun ya kai sarakuna su ga girma ne, masu mulki su ga girma ne, sannan kuma yana son su bashi wani abu. Bannar da yake yi bata kai bannar da wannan kyarkecin kai bata kai bannar da wannan malami ke yi a cikin addini ba. Ya ku al'umma, ba mu da wata musiba wadda ta kai wannan. A samu malami Allah ya ruha mai asiri, ko yana kasuwanci ko yana wani aiki, abin da yake samu bai wadatar da shi ba. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato ba wadata ba tarin gidaje da tarin rangamomi, walakin nal ghina ginan nafs, abin da an wadata wadatar zuci. Ya Allah ka sa muna da kana'a. Don haka kwadai abin da Bahaushe ka cewa mabudin wahala. Don shi zaka ga malamin ka ya shekara 10 yana karantar da kai, rana guda a baka ƴar kwangila ka koma kana suka te, kana hudin bai kaza ba, sai a tambaye ka tsakaninka da Allah in har kure yake akai, ka taba zuwa rana guda kai mai gyara? Inda ka zo kai yi mai gyara bai gyara ba, sai ka ce na taba zuwa ne gyara bai gyara ba. Amma da yake in Allah ya tashi tona mu mutum asiri, sai Allah ya hissai ga hili. Don shi wani adibi yake cewa wa iza arada Allahu nashara fadilatin du yaqataha Allah lisana hasudin walau lashti'alun naru fi ma jawarat ma kana yu'rafu dibu arfi udin. Wa iza arada Allahu nashara fadilatin, in Allah na son ya watsa daraja ta wani bawan Allah, wani mutum Allah na son ya ƙara watsa daraja ta da girma ne da ɗaukaka ta, du ya qataha Allah lisana hasudin, sai a samu mahasada su yi ta maganganu, manhajin ma ai ba a gane shi ba, ai manhajin kaza da kaza. Ku shekara 20 tare da mutum wai baka gano bai gano manhaji ba sai shekaran jiya. Tsakaninku da Allah wannan gaskiya ce? Mi sunan abin kwaɗai. Allah ka ɗebe ma kwaɗai albarka. Ba wani nace Allah shi ɗebe ma albarka ba, kwaɗai mai gida kwaɗai. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta wannan ishara. Don haka wannan malamin yake cewa wa iza arada Allahu nashara fadilatin, in Allah na nufin ya watsa darajar wani bawa cikin bayi nai, du ya qataha Allah lisana hasudin, sai a samu halussa na makiya su yi ta maganganu, su suna ganin suka suke yi, sai Allah ya ƙara mai daraja. Shine du ya qataha Allah lisana hasudin walau lashti'alun nari fi ma jawarat, walau lashti'alun naru fi ma jawarat, in ba don wuta tana hasuwa da abin da ta yi maƙwabtaka ba, da ma kana yi urafu ɗibo arfi odin, da ba a gano kamshi na turaren ud ba. Sai gobara ta kama sai a gano iccen banza da turaren wuta. In an ka kunna wuta, maƙetaci ba gane ya kunna wuta ba, to sai an kunna wuta sai kamshi ya tashi, sai mutane su kama yasosun turaren wuta, a gano wancan iccen banza na. Sai an fara sukan malamin Allah, sai mutane su gano eh abin da yasa aka suka te saboda riƙe gaskiya, riƙe amana, maganganun da ya kai maganganu na da suke da asali a taskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka kare imaninmu, Allah ka cire muna hasada da ƙiyayya da ƙin juna, duk wani abu wanda ka sa hikidi cikin rayukanmu Allah ka cire shi. Wato abin da ya kamata ku sani cewa karɓuwa da ɗaukaka Allah ka bashe ta, ba dubarar wane ta ba, ba hikimar wane ta ba. Kana ganin ga wanda ya kamata ya ɗaukaka sai Allah ya ɗaukaka wani, ba komi na Allah ya ma ba, jaraba kana yi. Kuma abin da kaka nuna ma mutane, abin da kaka nuna ma mutane wani abu da kaka sai kana bayyana ma kanka mutane duniya cewa kai makaryaci haki. Me yasa duk lokacin da ni zo ni tsai da malam wane, ni zauna tare da shi, ni nuna muku shi, ni ce ya san karatu, ni nuna muku shi ina da clip ya hi 20 ina nuna muku shi ina cewa ya san karatu. Can wani lokaci sai mun ka samu misunderstand da shi, sai ni komo ni zauna ni ce bai gane manhajin ba, yana ma da matsala, bai gane kaza ba. Dole ɗayan biyu, ko dai ina nuhin can da ƙaryata ne yi muku, ni ci amana ku, ni ce ya san karatu, yanzu kuma na zama mai gaskiya, don haka ina faɗa muku bai san karatu ba. Ko tun can da gaskiya ta ni faɗa muku ya san karatu, yanzu kwaɗai na ni tahi wani wuri nika son a kai ni in yo karatu, ni ce muku bai san komi ba. Dole ya zama ɗayan biyu. Wannan shine gaskiyar al'amari. Saboda haka muna roƙon Allah ya kare muna imanin mu. Irin waɗannan maganganun ba mu son muna yin su, saboda tsakani da Allah bai kamata kai gina ka koma kana roshe ta ba. Amma akwai abubuwan da dole ba mu da yadda za mu yi, za mu buɗe ma duniya su. Allah ya ji kan Malam Murtala Bello da'a ba don ya mutu ba. Ya faɗi wasu maganganu wanda gaskiya ce, kuma insha Allah ina yi muku alƙawali bayanan za su zo akan wannan gaskiyar. Saboda haka abin da muka cewa ita wannan daga da mai kyahwata da mai jehe da mai komi, duk wanda ka ga yana faɗan ɓoye matsoraci na. Wanda ya isa namiji gaba da gaba ya ka hitowa, amma ka laɓe kana jehe, ka jehe wanga, ka jehe wanga, gaba da gaba haka hitowa cewa gani akan matsala kaza kai nika tunkara. Amma ko ka laɓe kana jehe jehe, aikin banza na wallahi, kamar mutum ya kama jin takaicin wata na.
Saboda haka muna roƙon Allah ya kare muna imanin waɗannan malaman namu. Muna roƙon Allah ya haɗa kan malaman sunna. Inda kurakurai suke, Allah shi sa su gane su gyara. Inda ake daidai, Allah ka ba mu ƙarfi na ƙara taimaka musu a cikin wannan sunna. Ba tsawaitawa zan yi ba, zan takaita a nan saboda akwai malamanmu da za su ɗan zo su yi muna kalimatu shukur. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi wa man wala. Kamar da yanda aka sanar jiya cewa yau ne za a rufe wannan tafsir da Malam Murtala ke gudanarwa a nan, insha Allah, kamar yadda jama'a suke gani, a sauran malaman sun halarto, muna jiran dakon zuwa shi babban malamin cewa da Malam Musa Lukuwa yana kan hanya zuwa insha Allah. To kafin zuwan sa insha Allah za ni ba da abin magana ga sauran ɗaya daga cikin malamanmu ya ɗaya muna kalmatu shukur, shine Malam Mustapha Muhammad Jirga insha Allah. Falyatafaddal mashkuran akramakallah.